To masu sauraro, a yanzu fa ake kira ta faru ta ƙare. Kamar fa yadda mutane suke faɗa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya hargitsa Najeriya gabaki ɗaya, domin ya ɗaga wa 'yan jam'iyyar APC tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, ya ɗaga musu hankali, haka zalika ya hargitsa musu lissafinsu. Idan ba ku manta ba, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a ranar da ya fitar da masaniyar cewa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana nuna bambancin ƙabilanci na wato arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Idan ba ku manta ba, a lokacin da ya faɗa, tun a wannan lokacin zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci cewa tabbas wato a gyara arewacin Najeriya, inda Bola Ahmed Tinubu nan take fa ya kira mutum na gaggawa, duba da cewa a zo a magance wannan matsala, domin me? Mutane da sun tabbatar da cewa fa a yanzu dukkanin abin da yake faruwa a arewacin Najeriya ana fa ganin laifin wato zababben shugaban ƙasar Najeriya ne Bola Ahmed Tinubu. Alhali da aka bi siga ta hanyar da i dace, ba fa laifinsa ba ne. Laifinsa guda ɗaya shine baya bibiyar abubuwa. Idan ku aka cire wannan, so ba laifinsa ba ne, wato laifin shugabanninmu ne na arewa. Idan da a ce shugabanninmu na arewa suna kishinmu kuma suna son abin da muke so, da duk masifar da ake fuskanta a cikin arewacin Najeriya ba fa wato zai ci gaba da fuskanta ba. Mafi yawancin ka tsaya ka duba, zaka ga ambaliyar ruwa arewacin Najeriya, sata waya arewacin Najeriya, sata keke arewacin Najeriya, sata mashin arewacin Najeriya, sata mota arewacin Najeriya, zamba cikin aminci arewacin Najeriya, cin amana arewacin Najeriya, sata arewacin Najeriya. Kai, mafi yawancin manya-manyan abubuwan ka tsaya ka duba, zaka ga duk arewacin Najeriya, musamman mai da aka ɗauko uwa uba shine garkuwa da mutane, ta'addanci, shine irin wannan bindiga daɗi, Boko Haram, duk a ina suke faruwa? A cikin arewacin Najeriya. Idan da a ce shugabanninmu suna kishin mu, da dole za su kawo mafita, kuma sun san yadda za su bi su kawo mafita. Ma'ana babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati, musamman ma ɓangaren 'yan bindiga daɗin da kuma ɓangaren 'yan Boko Haram ɗin nan, au 'yan ɓangaren masu garkuwa da mutane, wanda a yanzu su ne suka adaba arewacin Najeriya. Idan da a ce shugabanninmu sun so su magance wannan matsala, wallahi za a iya magance ta. Dukkanin inda ake zuwa ake wannan ta'addanci, za a iya zuwa a kafa sansani na jami'an tsaro. Ya halatta a doka, tsarin doka ma, idan ta'addanci ya addabi ko kuma wani abu yana faruwa, za a iya ba jami'an tsaro ko guda nawa ne a kai ɓangaren gurin, domin me? A kare al'ummar da suke rayuwa a wannan gurin. Amma me ake yi? Kamar yadda wata masaniya, yadda muka tattauna da wani bawan Allah da ya faɗa, yake cewa akwai bayin Allah da suke cikin gari, gari ne guda fa, gari ne mai zaman gari guda, 'yan ta'adda suka higa sama da su 300. 'Yan ta'addan suka higa garin, suka yi zagaye garin gabaki ɗaya, garin ba shiga ba fita tsawon awa 12. Tsawon awa 12 'yan ta'adda suna cikin garin. Kuma sannan ga waɗanda suka san manya a cikin garin, waɗanda suka san jami'an tsaro a cikin garin da 'yan social media a cikin garin, he sanarwa suke ta yi kan cewa a zo fa ga 'yan ta'adda, ga fa 'yan ta'adda sun zo sun zagaye gari. Amma me? Sai dai kaza an ce an turo motar sojoji, ga ta nan tana hanya, ta samu matsala kaza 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 kaza, an yi wace uwa ce, wace uwa ce. Daga ƙarshe 'yan ta'addan nan, kamar yadda aka faɗa, sai suka ɗauki awa 12 kamar su suka tsara da kansu, suka gama abin da za su yi, sannan kuma suka lallaba suka fita. Bayan sun fita da awa 1 kacal, da awa 1 kacal, sai ga kuma jami'an tsaro sun fara higowa, suna ina, suna ina, suna wani kumfan baki, har wata bindiga suke harba sama, wai ga jami'an tsaro sun zo. Yanzu a Najeriya ne kaɗai irin wannan abu yake faruwa. Amma da fa a ce zaka kuskura a yanzu ka ɗauko matar gwamna ka zage ta, ko ka ɗauko matar shugaban ƙasa ka zage ta, ko ka ɗauko gwamna ka zage, ko wani ɗan majalisa, ko wani minista, ko wani sanata, ko wani babba a cikin Najeriya, ko in ce a cikin shugabannin namu na arewacin Najeriya, ka ɗauko ɗaya daga ciki, ɓangaren mata ko ɓangaren maza, ka kama suna ka zaga, ka zagi mutum ko ka zage ta, ka zagi wani babba, ɓangaren mata ko ɓangaren maza, wallahi ka sani cewa idan da a ce waya ka siya, sabuwar waya, ka siyi sabon layi, ka sani cewa layin ma ka kaddara ma layin ba naka bane, ba kai ka rijistar layin ba, ka ɗauki wannan layi, wallahi ka tafi jihar da ba taka ba. Ma'ana idan a misali a ce kana cikin jihar Kaduna, sai ka tafi jihar Adamawa, ka je can ka kirawo waya, wayar da zaka kirawo, ma'ana wanda zaka kira ɗin ya zama ne cewa shi kuma ɗan cikin jihar Sokoto ne. Kaga kai ko ta ina kenan ka rarraba. So in ya zama na cewa ka kirawo kamar misali wani ɗan jihar Sokoto, wani babba, wallahi in ka zazzage, ka ci mutuncinsa, ka gaggaya mishi magana da bata mai daɗi ba, wallahi awa 24 ta yi yawa an binciko inda kake. Kuma ya zama na cewa a wannan lokacin layin da kai amfani da shi ka yi da shi, wayar da kai amfani da ita, ita ma ka yi da ita. Sannan kuma ka tattaro ka dawo cikin jihar Kaduna da kake cikin jihar Kaduna, ka bar can ainihin jihar Sokoto. Wallahi tallahi ka sani cewa awa 22 yayi yawa an binciko inda kake, sai an kama ka wallahi. Amma 'yan ta'adda a yanzu sun kai matakin da za su shiga gari su abin da suke so. 'Yan ta'adda za su shiga gari su je su ebi mata.
Su ebi matan aure, su ebi 'yan mata, ƙananan yara, su iba su je su lalata da su. In suka gama su dawo da su. Wanda baƙin ciki ne ya kai a ce uwa tana ji tana gani a kan idonta wani ƙato ya danne 'yarta ya lalata da ita? Akwai baƙin cikin da zai kai wannan? Wanne abu ne kai baƙin ciki wanda 'ya tana ji tana gani za a danne uwarta a yi lalata da ita, ita ma a danne ta a yi lalata da ita? A Najeriya fa irin wannan abu yake faruwa. Wanne abu ne kai wannan baƙin ciki? Wanne abu ne kai baƙin ciki kana ji kana gani a danne mahaifinka a yi mai yankan rago? Ko a matsayinka na uba kana ji kana gani a danne ɗanka a yi mai yankan rago? Ko a matsayinki na uwa kina ji kina gani a danne 'yarki a yi mata yankan rago, ko a danne ɗanki a yi mishi yankan rago? A Najeriya irin wannan abubuwa yake faruwa. So amma me, mu ma ta wani gefen muna da namu laifin. Tabbas mu talakawa muna da namu laifin. Babu waɗanda ba su san kishin kansu ba, ba su san darajar kansu ba kamar mu talakawa. Ko me aka yi mana sai mu ce ai mu 'yan siyasa. Ban ce ku zagi ɗan siyasa ba, ban ce ku yi ma wani abu ba, ban ce ku zage ba, ban ce ku jefe ba, ban ce ku yi ma wani abu ba, ko ban ce ku gaya mishi wata magana wacce bata dace ba, tun daga kan kansila har zuwa shugaban ƙasa. Ban ce ku yi abun nan ba, abin tsakaninmu da su addu'a. Laifin mu a nan shine 'yan siyasa za su zo su gana mana azaba na tsawon shekara 4, amma idan suka zo shekara 4 nan ta zagayo, naira 500 500 za su bamu mu je mu ƙara zaɓar su. To sai ku ga mana ta za su gyara mu? Ko kuma me, idan 'yan siyasa suka ce za su zo, abubuwan da ya kawai bari.